Abin da ludayinsa ke kan dawo na yadda ake zargin jam'iyya mai mulki ta APC tana ƙoƙarin saka fannin shari'ar Najeriya aljihu, duba da hukunce-hukuncen da aka yi na shari'un zaɓuka a waɗannan 'yan kwanaki. Me za ka ce wannan gaba?
Ai ya danganta ga irin yanayin mutane. A kamar na ga maka ne, tun da duk lalacewar duniya ba na Allah, idan ma mafiya yawan mutane talakawa raunana ne, ai akwai wanda Allah ya zaɓa ya ba su hankali da ilimi, har da malaman addini. Ya kamata kowa ya tani ya claim ɗin haƙƙinsa da haƙƙin al'ummarsa, ya ga cewa ba haka fa Allah ya halicce mu yi ba, ba haka Allah ya umarce mu yi ba. Allah ne ya halicce mu, ba wata hukuma ta shari'a ko wata hukuma ta yin dokoki ko wata hukuma ta zartarwa a Najeriya ba. Ba waɗansu Yahudawa ne ko Nasara suka halicce mu ba. Ya kamata mu san Allah ne ya halicce mu, ko ya tsara mana yadda yake so mu rayu. Kuma idan muke so mu rayu nan, ba mu kaɗai ba ne, kowa ya san yadda ake rayuwa a irin kwatancin haka, ko da waɗansu na yin kurakurai iya yanzu, to ma mu zo mu fara ɗabbakawa. Kuma mu ai an fara da an tunda an fara ƙaddamar da shari'a ta addini tun daga Zamfara ta mamaye ƙasar nan. To yanzu dan me aka bari ta rushe? Ya ba za a farfaɗo ita ba? Ya ba za a zo a yi abin da Allah ya ce ba? Tunda duk littafin da Allah ya ko 104 wanda yake ɗarin su dama ba san su ba, uku kuma ga su Linjila, Attaura, Zabura, dukkan su an gurɓata su, amma Allah ya ce shi ya aiko da shi, ya saukar da Alƙur'ani, kuma ya alƙawarin tsare shi. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Saboda haka ina nan a tsarkake, a tsare yadda Allah ya aiko shi tun asali. Saboda haka a zo a duba me ya faru, yaya za a yi in laifi kaza ya kasance, wani irin hukunci ne in abu kaza ya kasance. Ga tun daga lokacin da aka yi annabawan farko har zuwa annabin ƙarshe, duk abin da ya faru wanda ake so ya bayyana a duniyar ƙarshe duk ina cikin Alƙur'ani mai tsarki. Kuma Allah cikin hikimarsa, daga cikin abubuwan duk da aka shigo da su suka zo har yanzu, lokacin Annabi Lut da mutane maza suke neman maza, an zo ga irin hukuncin da aka yi musu na rajan, wanda sai da aka ɗaga ƙasar ba aka jirkice ta gaba ɗaya, aka biyo su da jifa na dutsen wuta. Saboda haka wannan hukunci shine akan wannan. Wanda kaga babu wani dalili za a zo a ce mutane har da wai masu da'awa da su malaman addini na su rinka ba da fatawa su ce in kai luwaɗi za ka yi mulki, ko in kai luwaɗi za ka yi kuɗi, ko in kai luwaɗi za ka gaji sarautar babanka. To kun ku 100 ne ko ku 10 ne kuka yi gadon babanku, kuma kowa ya yi luwaɗin, amma mutum ɗaya samu, sauran kuma ya za shi ga sun yi luwaɗin ko ba samu ba? To kaga duk kamata a yi musu rajamu, a jefe su kamar kwatankwacin yadda aka yi musu a lokacin Annabi Lut. Haka masu maɗigo, wanda ko a lokacin Annabi Lut ba mu da an ce mata suna neman mata ba, amma sai da lalacewa duniya ta zo a batin duniya ƙarshe, wai aka ce wai mata suna neman mata. Au! Saboda haka duk wanda aka samu a yi masa hukuncin da Allah ya ce a yi masa. Haka wani duk isa ta yanke masa hannu, duk wanda ya kashe wani a kashe shi, duk wani iko ne irin laifi a duba mai Allah ya ce in an yi wannan laifi ya za a yi shi. Akan haka ne Allah fa yayi wato halatta a yi shugabancin da kotu da alƙalai da kurkuku da jami'an tsaro don a kiyaye wa kowa rayuwarsa da lafiyarsa da dukiyarsa da mutuncinsa da addininsa. A zauna lafiya, a yi komai lafiya, a ƙare lafiya, mu je Musa da Allah salin alin.
To muna godiya, Alhaji.